Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sani Usman Ƙofar Sauri, shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta ƙasa reshen jihar Katsina. So makasudin wannan taro da muke yi na duk ƙarshen wata domin haɗa kai da zumunci da kuma mu gane duk inda matsalolinmu suke, yadda za mu fuskanci gwamnati da sauran al'umma masu hannu da shuni ta yadda za a magance mu wannan matsaloli. So wannan shine babban makasudin da muke haɗuwa duk ƙarshen wata. Mukan yi irin wannan taro muhimmi, mu zauna mazanmu da matanmu da yara da kowa da kowa mu ji kokensu. So wannan shine babban makasudin wannan taron namu.
To ko me aka tattauna a yau?
To abin da muka tattauna a yau, na farko dai mun yi kira cewa ya kamata 'yan uwanmu guragu, kamar yadda ake samun yawan wannan fyaɗe da ake ta magana. So mun yi kira ga cewa 'yan uwanmu guragu don Allah su yi haƙuri su daure su ringa auren 'yan uwansu guragu mata. Su kuma mata su yi haƙuri su daure su auri 'yan uwansu guragu maza. Domin me? In aka yi haka kaga an rufa wa kai asiri, kuma wannan shi zai ƙara nuna ma duniya cewa muna da haɗin kai, kuma wannan shi zai sa a ce cewa wannan mutanen gaskiya sun san abin da suke. Saboda akwai ɓata gari, za a ga mutum lafiya lafiya lau ya zo kawai yana son ya ga gurguwa da fuska, saboda dama za a ga yawancin mutanenmu na kasance kawai, amma za a gansu fes, in ma ba ka ce wance tashi ba to ba za ka iya ganewa haka maza. So wannan jazaza saboda irin waɗannan ɓata garin shi yasa muke kira ga 'yan uwanmu da su kauda tunaninsu da hankalinsu ga waɗancan, su maido tunaninsu da hankalinsu a wurin waɗannan mazajen. Su kuma kaman ainihin maza mutanenmu, za a ga yarinya a unguwa ko a makaranta tana jan hankalin wanda yake da laluri, amma ba don komai don ta ringa ribata abin da ke hannunsa. Da zaran suka ga sun kwalkwale abin da ke hannunsa kuma sai su watsi da shi. To wannan abubuwan yake mana zafi ko yake mana ciwo a zuciya, shi yasa muke tara 'yan uwanmu gabaki ɗaya don mu kira su cewa wannan abun ba hanya bace ba, mafita bace ba, su dawo su rungumi gaskiya. Dan auren jinsi ɗin, auren 'yan uwanmu shine gaskiya, saboda nan ne ba gori ba jawabi.
Ana ganin cewa kai shugaba ne na duka ɓangarorin. Me yasa aka mai da hankali a ɓangaren guragu?
To ai abin da yasa a waccan ƙungiya wadda take ta Joint Association ma zan ce, to ina daga cikin shugabanni. To amma ita wannan kacokan ƙungiya ta guragu ni ne shugabanta gabaki ɗaya. Shi ya sanya duka hankalina da tunanina da dukkan wani abin da nake so in yi ya karkata ya dawo a ainihin mutane na guragu.
To yanzu me ake ƙarshen taron, me ake so a cimma?
Yauwa, abin da muke so mu cimma na farko, yanzu in ka lura da inda muke nan wurin, wuri ne na aro, musamman makaranta ce ta zaunar da masu buƙata ta musamman. Na farko akwai guragu, akwai makafi, akwai kurame, akwai spinal injury, akwai kowane irin jinsi wanda yake da, har ma masu mental, irin masu ɗan taɓin hankali, to suna da haƙƙi a wannan makarantar. To amma muna amfani da ita ne nan muna taron mu ba don komai saboda ba mu da muhalli. Amma muna roƙo da gwamnati da NGOs da sauran dukkan wanda yake da rabon ya samu lada ko ainihin alkhairi na duniya da lahira, a taimaka a sama mu wuri na dindindin wanda za mu riƙa tarurrukan mu domin gudanar da al'amuran mu na yau da kullum. Wannan shine kusan babban makasudi da kuma abin da ya fi damun mu, saboda yanzu ma mun yi taron kaga duka fayilolin mu da duka wasu abun nan ɗin mu sai mun ɗauka mun tafi gida, kuma in ƙarshen wata ya kuma za mu ɗauko mu dawo. Amma in ofis ne ko wani wurin mu inda za mu saukar da baƙi ko wasu abubuwa, to kaga babu dalilin za mu ɗauki kaya mu tafi da su wani wuri. A ofis ɗin mu za mu bar su. Kuma yanzu kamar yadda muke baƙi waɗanda suka zo daga nesa, kamar irin na Funtuwa, kaga irin yadda matsalar insecurity yake, kamar irin na Batsari da sauransu. Kaga muna iya zaune da shi, muna iya kwantar da shi nan wuri ya kwana, da safe gari na ido na ganin ido ya kama gabansa. To amma duk haka ana ta maleji, kaga yanzu haka sauri kawai suke su tafi, ga aiki ba mu ida shi ba. So amma in mun samu wuri na dindindin, to insha Allahu ta'ala za mu samu kyakkyawar rayuwa kamar yadda 'yan uwanmu na Kano ga sana'o'i na iri daban-daban suna yi. To duka waɗannan abu muna da su a nan. To amma saboda rashin samun irin wannan mahallin shi yasa ba mu buɗa ba yadda za mu ga cewa ainihin wannan abubuwan namu ya ci gaba.
In muka koma baya kaɗan, me ya ja hankalinku na cewa ku koma ku auri a yi gida?
Yawwa, abin da ya sa muka juyo da tunaninmu cewa mu yi gida, ai dama da farko na gaya muku cewa Saboda yawan samun fyaɗe da ake, musamman ma ga ainihin masu buƙata ta musamman, musamman guragu. Don ba zan manta ba, mun samu wani case a Mani wanda har yanzu ina ji ana cikin shari'a. Da ma aka kai ƙarshe, da aka zo abun ya kai kawai sai suka ce ai yaron ma bai da hankali. Amma kuma mun samu labarin shi ya ɗauki yarinya ya tafi da ita har daji ya je ya lalata da ita. A ƙarshe ma yarinya ta samu ciki. Da aka tunkari uwayensu ana shari'a, sai suka ce ai yaron ma bai da hankali. So kaga irin wannan bantagin da Allah ya taimaka lauyoyi suka cikin manyan mutane daga Abuja suka sa baki, to da ba mu san matsalar za mu samu ba. So wannan shi ja hankalin mu cewa bai kamata mu bar mutanen mu ba za mu ringa wayar da kansu ba, su dawo daga wancan mafarkin da suke, su dawo su rungumi gaskiya zahiri da zahiri. Gurgu ya auri gurguwa 'yar uwarsa, ita mace gurguwa ta zo ta auri gurgu ɗan uwanta. To in muka yi haka, ina tunanin wannan shi zai jaza mu zaman lafiya, kuma insha Allah ta'ala abin zai armashi.
Kun samu amincewarsu?
Eh, yanzu ai za ga kowa kamar yadda kake gani yanzu, za ga kowa ya tafi cikin farin ciki da annashuwa, saboda sun ji abin da ke masa ciwo ne sun kasa hitowa su yi magana. Amma ni na fito na gaya masa gaskiya, kuma sun ji daɗi sosai, mazansu da matansu. Har ma daga cikin memban mu ya ce ya yi alkawarin in dai har gurgu zai auri gurgu a uwarsa, to zai biya mu mutum uku sadaki. Kwarai da gaske.
To alaƙa ku take da gwamnati, kun gamsu da irin kula da kuke samu daga ɓangaren gwamnati?
To nan wurin akwai 'yan matsala, saboda tun da dai gwamnatin nan ta zo, tun daga sama har ƙasa, har yanzu ba mu ji an ce ungwa ba wanda gwamnati ta ce ta ware wani vacancy ko wata dama a ce wannan tamu ce, tsakani da Allah da Annabi har yanzu. Kuma ba mu da wani wakilcin da ma za mu ji labarin ga ma halin da gwamnati take ciki.
Akwai kayayyakin tallafi da aka raba na rage raɗaɗi, ko kun amfana?
To wannan saboda ka san ana cewa individually wasu za su iya tafiya su tarar da irin wannan cincirindon al'umma, kuma a ɗauke su har a ɗauke su a jarida ko a hotuna a ce cewa an ba masu buƙata ta musamman, ɗaiɗaiku ne. Amma mu officially a ce an tuntuɓi shugabanni na ƙungiyoyi cewa su kawo mutane kamar yadda ake ba sauran al'umma dama, kowane ya kawo jama'arsa. To mu dai gaskiya a gwamnatance officially har yanzu ba a ce mu komi ba, kuma ba mu da wani abin da za mu ci cewa mun gan shi a ƙasa har yanzu a harkar gwamnatin nan.
To akwai wani